أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Taken huɗubanmu na wannan Juma'a shine manufa da alƙibla ta wannan da'awa. Manufa da alƙibla ta wannan da'awa. Amma kafin mu shiga cikin ainihin maudu'i, zan fara da gabatar da ta'aziyyarmu ga ɗaya daga cikin manyan malamai jagorori na sunna, wanda yake shine shugaban masu ba da fatawa kuma shugaban majalisar malamai na Saudiya, Sheikh Abdulaziz Abdullah bin Abdulaziz ko Sheikh Abdulaziz bin Abdullah Ali Sheikh, wanda Allah ya masa rasuwa makon da ya wuce. Allah ya masa rahama. Yana daga cikin manyan malamai waɗanda takwarorinsa da yawa sun tafi, irin su Sheikh Al-Madkhali, duka sun tafi. Daman al'umma, malaman sunna, kuma daman Allah na cire ilimi ne daga tsakanin al'umma ta ɗauke rayukan malamai na sunna. Ba wai ana cire ilimin ne daga zuciyar mutane ba. Malamai sun tafi, sun tafi da iliminsu. Domin ilimi ba a gado, ba a gadon ilimi. Ba kamar dukiya ba ne, idan mutum ya mutu ya bar dukiya, ‘ya'yansa za su gada, dangin za su gada. Amma ilimi kowa sai dai ya nema wa kansa, ba a gadon shi. Shi yasa idan suka tafi, shi kenan sun tafi da iliminsu. Sai abin da suka riga suka gabatar kafin su rasu, shi ne kawai za a yi ta amfani da shi. Allah ji kansu baki ɗaya. Ga su ma manyan malaman mu a nan suna ta tafiya. Su Sheikh Nasiruddin, su Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria, Sheikh Jafar, ga kwana-kwanan Sheikh Idris Abdulaziz malamin mu. Allah ya musu rahama baki ɗaya. Allah sa mu ma mu cika da imani. Sannan bari mu ɗan yi tsokaci game da abin da yake gudana yanzu, musamman a social media, abin da ya faru a Kano da mai karantarwa na sunna Triumph, aka sani shi da Triumph, ko? Sheikh Lawal Triumph. A kowa da ya san abin da ya faru, inda yana bibiyan kafofin watsa labarai musamman na social media, saboda ya yi waɗansu bayanai game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda waɗannan bayanai ba wai ra'ayinsa ba ne, a littattafai suke a rubuce na sunna. Amma da yake kun san 'yan bid'a su ƙofa suke nema, abu kaɗan suke nema sai su kama, musamman idan suka ga mutum ya dame su, yana ballasa su, yana nuna cewa abin da suke ba daidai ba ne, to ƴar ƙaramar ƙofa suke nema sai su ƙulla makirci. Wannan irin hali da suke nuna, wannan ba sabon abu ba ne gare mu, mun sani. Malaminmu ya sha fuskantar irin waɗannan abubuwa har ya rasu.
A bullo ta nan, a bullo ta can, a kama wancan, a kama wancan. Su abin da suke ‘yan bid'a na Kano ɗin, abin da suke ikirarin cewa ya faɗi wasu kalmomin da yake walakanci ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhali ba haka ba ne. Su ‘yan bid'a, yawancin ƙungiyoyi na bid'a, yawancinsu za ka samu sun maƙale da wani abu na addinin musulunci wanda musulmai suna so, wanda musulunci ya zo da shi, amma suka maƙale da shi sai su juya abun su riƙa amfani da shi wajen mai cimma burinsu na tabbatar da bid'ar da suke yi. Yanzu mu ɗauki misalin 'yan Shi'a. 'Yan Shi'a abin da suke amfani da shi shine son iyalan gidan manzon Allah. Ko abin da suke fakewa da shi kenan, su ce su masoya iyalan gidan manzon Allah ne. Shi yasa komai za su yi da sunan son iyalin manzon Allah suke. Duk ɓarnar da za su yi da sunan son iyalan manzon Allah suke. Alhali wannan abu da suka ce suna son iyalan manzon Allah ƙarya ce, saboda ba sa bin manzon Allah ma kansa, balantana iyalansa. Ba sa bin su. Ba sa bin abin da kakan iyalan manzon Allah ɗin shine mai shi manzon Allah kansa abin da ya zo da su zai zo da shi ba sa bi. Haka ma ba sa bin abubuwan da su kansu ‘ya'yan gidan manzon Allah ɗin, kamar su shi mu ce ƙani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ali bin Abi Talib da ‘ya'yansa Hassan da Hussein, ba sa bin abubuwan da suka zo da su. Amma suna fakewa da sunan su kan cewa soyayya su ce ta sa suke abubuwan da suke yi. Alhali babu alama ta ƙiyayya ga mutum kamar ka ƙi bin abin da yake so ka yi. Allah yana cewa in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In dai kuna son Allah da gaske, kuna son manzo Allah da gaske, sai ku masa da'a. Shine soyayya. Amma in ka zama ba da'a ga manzon Allah, to baka son sa. Su kansu sufaye wanda su kuma suka fake da son manzon Allah, kullum abin da suke faɗa kenan, su masoya manzon Allah ne. Amma in ka duba rayuwarsu kakaf, ba sa koyi da manzon Allah, ba sa bin umarninsa, ba ruwansu da abin da manzon Allah ya faɗa. Ya yayi rayuwa, me ya ce a yi, me ya ce kar a yi, duk ba ruwansu. Amma da sunan manzon Allah, da sunan san manzon Allah za su yi duk barnar da suke yi. Yanzu abin da suke a maulidi, ba ca suke suna son manzon Allah ba, shi yasa suke maulidi suke zagaye. To ka duba abin da suke cikin zagayen nan a cikin maulidi, duk abubuwan da suke manzon Allah ya hana yin su, amma sai suke yi waɗannan abubuwa suke yi da sunan cewa wasu suna son manzon Allah. Ta za ka ce kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan ba ka bin umarninsa, ba ka koyi da rayuwarsa, kana yin abubuwan da ya hana a fili, sannan ka ce kana son manzon Allah? To wannan dalilin da suke amfani da wannan saboda su wautar da hankalin jahilai. Da yawancin mutane ba su da karatu. Dan ce maka wannan abu son manzon Allah ne, sai ka rungume shi da hannu biyu. An ce maka wannan abu son iyalan gidan manzon Allah ne, sai ka rungume shi da hannu biyu, saboda kai, saboda me? Kana son musulunci, kana son manzon Allah, kana son iyalansa. Duk abin da aka kawo da sunan su, kai zaka so abu. Amma inda ka san abin da ke ciki, shirin da aka kulla akan wannan abin, da kila ba za ka bi su ba, ba ka yi da su ba. Saboda haka wannan ba sabon abu ba ne. Shi kanshi malaminmu akan mene aka yi drama ta ƙarshe, zan ce ba kan kalma ta la ilaha illa abin nan, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gashi na fa cikin Qur'ani kullum kowa yana karantawa a cikin sallah, duk musulmi na karantawa akalla su 17 a cikin sallolin farilla. Ne zo karanta Fatiha, tun da yake kowace sallah dole sai ya karanta Fatiha.
Kuma na ba akalla kenan na farilla, banda nafiloli da mutum yake, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bautawa, kai kaɗai muke neman taimako. Da aka zo aka fassara mutane ma'anansa, sai zama sai suka bullo ta hanya suka ce an yi manzo Allah rashin ladabi. An yi wa manzo Allah rashin ladabi da aka ce shi ma baya agaji cikin abun da Allah ne kawai zai iya yi. Wai sai wasu a son su sai an ce duk abin da Allah zai iya yi, manzo Allah ma zai iya yi. Kaga wannan kuma shirka ne. Allah kuma la sharika la, laysa kamithlihi shay, bai da kamanni, bai da kini, bai da abokin tarayya, bai kama da kowa ba cikin dukkan ayyukansa da sifofinsa da sunayensa, bai da kama kowa ba. Mu ba wanda ya musharaka da shi wajen halitta ko wajen juya lamarin halitta ko cancantar bauta, duka babu wanda ya musharaka da shi, har annabawa har mala'iku. To amma su za su zo su faɗi komai na wulaƙanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ba wulaƙanta Allah, tunda yake idan ka ɗauki wata siffa ta ɗan adam ko ta halitta ka dangana wa Allah, ka yi rasul adam ga Allah, ka yi shirka. Ta amma su abin da suke kenan. Sai ka mamakin ba a kama su da laifin abubuwan da suke yi. Su za su zo su zagi manzo Allah, su wulaƙanta manzo Allah, su nuna ma shehunan su fi manzo Allah, su nuna ma shehunan su sun ma fi Allah. Amma ba abin da ake musu. Amma daga zarar wani wanda yake karantar da sunna ya fi da wani abin da bai saba wa shari'a ba, kuma ya saba abin da ya saba wa shi ne abin da suke kai na shirka, to shikenan, tunda yake su ba su da ƙarfin hujja na kare abin da suke yi, sai su hada da hukuma, sai su biya ta hukuma, kamar yadda ya faru a nan lokacin da aka kadiya ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ta taso, so kasa karewa da hujja, sai suka yi ƙoƙarin bi ta hannun hukuma, suka bi ta hukumar shari'a. Sai ta fara taso da wannan magana cewa an yi sula adab, saboda su ba su iya karewa ba. Abin da aka faɗa yana da cikin Qur'ani, wanda ya faɗa na cikin hadisai, magabata sun faɗa, akwai shi a rubuce. Kamar da yake yawancin mutane ba ilimi gare su ba, ba karatu suke da shi ba, sai a watar da a ce ai wulaƙanta manzo Allah ne, shi ke mutane sai a wulaƙanta manzo Allah, ai wannan wanda wulaƙanta manzo Allah ya kamata a masa kaza, ya kamata a masa kaza. Ta wanda ke faruwa a Kano kenan. Wala tana ma Kano da yake ta dama helkwata ta bid'a ce. Kano helkwata ta bid'a ce. Akwai ƴan Shi'a, akwai sufaye, ɗariƙun nan gaba ɗaya da ɗariƙar Tijjaniya da Kadiriya suna nan cunkoso cikin Kano, suka cika Kano. Saboda haka shirka ta yi yawa a Kano. Duk wata magana ta tauhidi sabuwar magana ce a Kano. Sabuwar ce fil. Shi yasa kaga cewa daga an faɗi magana tauhidi sai ta so ru. Ai wala ka ta manzon Allah, wannan garin annabi, wai Kano garin annabi ne. Masoya garin masoya annabi ne. Kana son annabi shine baka bin sa, baka bin umarninsa, baka yin abin da yake kai, baka bari abin da yake ka bari, shine soyayya. To amma jahilci, sufanci ya ɓadda mutane, ya sa mutane cikin duhu, ya mai da mutane mushrikai, suna ta shirka, suna ta shirka. Shi yasa gaskiya wanda yake karantar da sunna a Kano abin tausayi ne. Dole a tausaya masa kuma ƙarfafa masa gwiwa, saboda yana tsundum ne kamar yadda manzala ta cikin kafirai tsundum. To duk mai karantar da sunna a Kano ta cikin yan bid'a tsundum. Saboda haka zai sha wahala, kuma zai gama da jarrabawa kala kala fiye da yadda waɗansu za su samu a wasu wurare. Duk inda ka je ka samu ba a sunna, ka fara karantar da sunna, ba tauhidi, ka fara karantar tauhidi, to za ka shiga matsaloli iri-iri, za ka gama da jarrabawa kala-kala. Sai dai kawai a faɗa maka abin da annabi da kuma ya fara wa ɗansa. An ya ce masa wa'amur bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar, sai ce mai wasbir ala ma asaba.
Kai haƙuri akan abin da ya same ka. Saboda haka sai mu ce a Allah ya mai da makirci da kaidi da ‘yan bid'a da suke yi wa Triumph. Allah mai da shi a kansu, Allah ya mai da a yake cewa su suke cewa kaikayi ya koma kan mashikiya. To yanzu abin da za mu faɗa shi ne game da ƙungiya ta Izala. Ko me za su yi, me za su yi kai? Ni tun da aka fara wannan kadiya ban ji ƙungiyar ta fito a hukumance, a ƙungiyance ta yi magana. Alhali kuma yana ɗan dangantaka da ita, ko bai ita? Eh? Yana dangantaka da ita. To me za su yi, me suka yi? Sun fito sun nuna mara masa baya a ƙungiyance ba nake faɗa, a ƙungiyance ba daidai ku ba, don akwai waɗanda suke kila sun saba tafiyar ƙungiyar, za su fito a matsayinsu na su karan kansu su nuna cewa abin da ake masa ba daidai ba ne, amma ƙungiyar ta fito, me yasa? Ba wasu suna cewa wai ba in kana ƙungiya ba za ka riƙa samun kariya ba, in da kai da ba ka ƙarshen ƙungiya kana samun kariya, ko ba su ke ba? Masu ƙungiyar suka ce ka samun kariya, ai ya fi kariya za ka. To me ta yi a kai a ƙungiyance? Alhalin su duk ƴan bid'a su haɗa kansu akan wannan shi Triumph a Kano, duk su haɗa kansu. Eh?
Hasali ma su waɗansu cikin 'yan ƙungiyar Izala suna maganar cewa shi Malam Lawan Ibrahim bai da
Bai da usulubi ba, a to za su faɗa wai bai da usulubi suke faɗa, wai shi malam ya me suka faɗa malam anan da ya ce ya kana da me suka ce? Suka ce bai da usulubi.
Daga cikin malamai na cikin Kano.
Daga cikin malaman cikin Kano.
Akwai wata ƙungiya nasu.
Akwai wata ƙungiya tasu.
Sun je sun ga gidan gwamnati, sun gana da sakataren gwamnatin Kano.
Ƙungiya ta tawa.
Wani irin kamar lajanatin wani
malamai Na
na malamai. Sun tafi yau group.
Sun tafi a group, sun je sun gana da sakataren gwamnati. Amma su malamai na Izala ne ko da malamai dai haka?
Ƙungiyar ta ƙasa ba ta yi magana ba.
Yawwa, ai ya kamata a ce wannan ƙungiya ta fito a kungiyance a ƙasa, tunda yake akalla dai yana danganta kansa gare su. An sani ko? Kaga ya kamata a ce da sun fito a kungiyance sun nuna cewa abin da ake so a yi ko kuma matsa masa ake nan ba da ake nan ba wata hujja, ana so a zauna a kawo abun a ilimance, kowa ya zo da hujjojinsa. Abin da ya kamata a yi kenan. Ba kana zuwa ce gwamnati ta kama shi ko gwamnati ta ɗaure shi ko gwamnati ta masa tambayoyi. Wannan ba ita ce hanyar da ake warware wannan matsala. Wannan matsala ce ta ilimi, matsala ce ta malamai. Hada su mana. Na.
Illar mata ba zai sa su iya yin magana ba.
Eh?
Illar mata.
Illa yawa daga cikin dalilan da suke sawa ba su yi magana ba, akwai dalilai guda biyu. Na farko shine me? Suna da maja. Maja me shine a haɗa kai da su da sauran 'yan bidiya baki ɗaya, 'yan uwansu 'yan bidiya suka haɗa kai tare, suka yanke shawarar cewa ba za su zargi ko junansu ba, ba za su faɗi wani abun da ba su inkarin abun da 'yan uwansu suke yi ba. Wato idan ka ga ɗan bid'a ya yi wani abun da ya saba wa sunna, to ka yi shiru ka bakin ka kai magana. Shi ma in ka kai wani abu, ka faɗi wani abun da ya saba abun da yake kai, shi ma ba zai magana ba. Wai haka ne ake so a tafi. Kenan babu mai ba inkari, babu raddi. Kaga me an saba abin da manzo Allah ya umarni. Me manzo Allah ya ce? Yace man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi qalbi, fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbi. Na da yake nan maja. Na biyu, yanzu ƙungiyar ta Izala ta zama to cewa ba ta da bambanci alakanta da gwamnatoci da hukumomi da yadda su ɗan bid'a suke, ba bambanci. Suna tsoron gwamnati, komai suke yi suna goyon bayan gwamnati ne. Saboda haka ba su fito su ɗauki wani matsayi wanda zai ɓata ran gwamnati ba su yi ba. Shi yasa za ka cewa cikin karatuttukansu da kuma ba sa magana akan batun Me gwamnati take na zalunci, me gwamnati take na cin na israfi da almubazzaranci, duk ba sa magana kan wannan. Kaga su yi magana gwamnati ma sai dai za su nemi wani taimako. Za su nemi wani taimako, ginin masallaci ko ginin menene ko ginin makaranta, wanda da yawa daga cikin masu karɓa ma ba sa yi. Na'am, hakan wani. Na'am, kuma salam. Eh, na zuwa. In aka lura da salon da'awa ta ƙungiya umuman.
Yanzu kusan ta watsar da duk wani abin da ya shafi ko duk wanda ya fito ce ne kan tauhidi tsantsa. Za ka ga suna baya bayan shi ma gaba ɗaya.
Suna ba da shi.
Suna baya bayan shi.
Eh, wanda duk ya ce kanta da tauhidi.
Shekarun baya da ya wuce can. Su manya-manyan malaman ma za ga yanzu gaba ɗaya ko an ci an tara mutane ba wacce ai magana aure ko maganan kaza, maganan kaza, iyakacin da kenan.
Ba tauhidi ne.
So duk wanda ya ɗauki wannan salon da'awa na tauhidi, na kawar da shirka ko faɗa da bid'a, to ba su tare da shi.
Fasa tare da shi.
Yawwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne wannan. Eh, na kace ba karasa ba.
Cewa kamar huɗubar da malam ya taɓa yi lokacin da aka yi maja kan
Kamar huɗubar da ma ya taɓa yi lokacin da aka yi maji.
Rahimahullah an gane ko akan me ya gina ta? A wannan da'awa ta Malam Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama, ta zo ne ko kuma an kafa ta ne, an gina ta ne bisa kan kira zuwa ga abubuwa guda uku da kuma yaƙi da abubuwa guda uku. Kira da wa'azi akan abubuwa guda uku da yaƙi da abubuwa guda uku. Bari mu je su a gurguje. Na farko shine kira zuwa ga tauhidi, shine number one. Kira zuwa ga kaɗaita Allah da bauta, ba wani abin bautawa sai shi, babu wani, bai da kama cikin siffofinsa ko cikin ayyukansa, kuma babu wanda ya cancanci a bauta masa sai shi. Tauhidi shine ginshikin wannan da'awa. Malam abubuwan da ya fara karantarwa a wannan majalisi shine littattafan tauhidi. Sai fara karantarwa irin su Tathirul Jinan, littafi ne tauhidi, aka zo su Kitabut Tauhid da sauran littattafan tauhidi ba iyaka wanda aka karanta a wannan majalisi. Ba wani annabi da muka aiko gabanin ka sai dai mun masa umarnin cewa ya yi kiran mutane zuwa bauta Allah su kaɗai ba tare da masa abokin tarayya. Shi ne ubangijin su, shi ne mahaliccin su, shi ne mai dinga lamuransu, kuma shi kaɗai ya cancanci bauta masa. Shi yasa karantarwa wannan wurin kuma karɓi wani wanda yake da ya sa wannan abu a gabansa cewa zai umarni da kyakkyawan aiki, zai kira zuwa ga tauhidi, zai umarni da kyakkyawan aiki, ya hana mummunan aiki, ya ga ya faɗa jarrabawa iri-iri, jarrabawa kala-kala. Saboda dukkan annabawa jarrabawa da suka samu a rayuwarsu saboda tauhidi ne. Dukkansu, saboda sun zo sun samu mutane suna bauta wani Allah, suka ce su bar wannan bautar su dawo bauta wa Allah. To shikenan sai zama abun faɗa, sai zama tashin hankali. Waɗansu aka kore su daga garin, waɗansu aka azabtar da su, kai waɗansu ma aka kashe su. Akwai annabawa da yawa da Yahudawa suka kashe, aka ce sama da annabawa 40 aka kashe su. Yahudawa suka kashe. Kawai saboda me? Saboda sun zo suna kiran su zuwa ga me? Zuwa bauta Allah shi kaɗai. Shi yasa kuka ga cewa lokacin da aka yi kadiyar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ta taso ɗin ne, ta zama babbar magana. Ta zama babbar magana. Saboda me? Ta ƙunshi tauhidi. Amma yanzu da zaka je ka yi magana kan waɗansu abubuwa, wasu rassa na, zaka cewa sai ka yi lami lafiya ka tafi, ba wanda zai damu da abin. Amma ya shafi tauhidi, to za ka cewa an samu jarrabawa mai yawa. Saboda haka tauhidi shine jigon farko Na wannan da'awa, karantar da tauhidi. An gane ko? Sai na biyu, karantar da sunna. Shine abu na biyu wanda da'awa nan ta ginu a kai, karantar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kira zuwa ga aiki da sunna a cikin dukkan ayyuka na ibada. Sunna ko ita ce ka yi koyi da, kar ka yi komai sai abin da manzon Allah ya faɗa ka yi, kuma bisa yadda ya ce ka yi, bisa siffar da ya baka. Ya zama to cewa ba ka yin koyi da kowa wajen ibada sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai. Wannan abu shine ma da ya sa a gaba, koyar da mutane in sallah ne ka yi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallah. Shi yasa da ya zo mutane da yawa aka samu a nan ba sa jalsatul istiraha, ana jiyarwa a sallah. An gane ko? Sai ya koyar, ya nuna cewa jalsatul istiraha sunna ce ta manzon Allah, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da sauran sunnonin sallah gaba ɗaya aka koyar. Haka in za ka yi aikin haji, ka yi yadda manzon Allah ya yi kuma ya ce a yi. Har ma akwai wani lokaci, wata shekara, lokacin aikin haji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Malam Idris, Allah ya masa rahama, ya yi aikin haji, ya koyar da aikin haji a aikace a nan Babangida Square. Aka yi wani abu kama da Ka'aba, hoton Ka'aba. Aka nuna mutane da ake ɗawafi, inda ake farawa da inda ake tsayawa da abubuwan da ake faɗa duka yadda manzo Allah ya koyar. Haka sauran sunnoni na azumi ne, na zakka ne, duk sunnoni dai gaba ɗaya na rayuwa na musulmi. Wannan shi ne abu na biyu da ya fi bayar da muhimmanci a kai. Farko tauhidi, na biyu sunna. Me na uku kuma? Sai da adalci. Adalci, adalci ga kowa, adalci ga wanda kake tare da su da waɗanda baka tare da su. Me adalci? Adalci shine ka ajiye abu a wajen zamansa. In mutum ya faɗi gaskiya, in gaskiyar ce, ka yi masa adalci, ka tabbatar da gaskiyarsa. Idan mutum ya faɗi, ya yi ƙarya, an gane ko? Kar ka goyi bayan ƙarya. Shi ne adalci. Adalci shi ne ka ajiye komai a wajen zamansa. Ka yi adalci wa shugabanni, ka yi adalci wa kowa da kowa, har 'yan bidiya za ka musu adalci. Mai adalcin za ka musu shi ne ba kar ka wani abin da zai cutar da su. Amma wannan ba zai hana ka faɗi abin da suke da bid'a ba. Al misali, ɗan bid'a da wanda ba ɗan bid'a ba, ahlus sunna, suka zo da matsala a gabanka, sai ka gane cewa shi wanda yake Ibrahim ahlus sunna ɗin shi ne bai da gaskiya, wancan da yake da gaskiya. To kar ka ce saboda shi wancan ɗan bid'a ne kake ba shi gaskiyarsa. Ka ba shi gaskiyarsa, shi ne adalci. Har kafiri ma haka masa adalci, ba ɗan bid'a ba, har kafiri. Adalci wajibi ne akan kowa, kuma abin da manzanni suka zo su tsayar kenan, zai da adalci tsakanin al'umma. Allah adili ne kuma ya umarni akan ayi adalci. Haka annaba suka yi, shi ma mana kan wannan ya gina da'awarsa. Wani abubuwa guda uku: tauhidi, sunna, adalci. Sai kuma yaƙi da abubuwa guda uku. Na farko, yaƙi da shirka. Da wannan da'awa ta yaƙi shirka kowane iri, shirka ta kafirai waɗanda suka tabbatar cewa su kafirai ne, da shirka ta ‘yan bid'an da suke kawo shirka cikin ayyukansu na ibada, wanda yawanci akan samu ne cikin sufaye da ‘yan shi'a. To malam ya yaƙi da wannan, ya yaƙi da shirka kowace iri ne a cikin kowane irin mutane, a cikin Yahudawa ne, ko cikin Kirista ne, ko cikin arna ne haka wanda ba su da addini, duka Malam ya yi yaƙi da wannan, kuma akan wannan da'awar ta tafi yaƙi da shirka. Sai na biyu mai yaƙi da bid'a. Yaƙi da bid'a. Malam da'awarsa da ya fara yi ya mai da hankali ƙwarai kan yaƙi da bid'a. Saboda me yasa? Ita bid'a ta kan ɓata addini. Ta kan ɓata addini. Shi yasa ma ake cewa shi kan ita kanta shirkar ma asalinta bid'a ce ta jawo ta. Bid'a ce ta jawo shirka. Ta yaya? Ai bauta wani ba Allah ba, ai bid'a ce. Bid'a ce. Ainihin abin da yake asali me bauta Allah shi kadai. Haɗa Allah da wani shirka. Saboda haka sabon abu ne a cikin rayuwar Adam. Na wani Adam na an halicce shi ne bisa fitura. An gane ko? Saboda haka ita bid'a tana da haɗarin gaske. Domin me? Saboda masu yin ta suna ikirarin su musulmai ne. Kamar yadda munafukai suka cutar da addinin musulunci a farko farko zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To haka yin bid'a yanzu suke cutar da addinin musulunci. Saboda suna ciki, suna kiran kansu musulmi, suna ikirarin musulunci. Don haka sai ya zamanto cewa za su riƙa yin abu da sunan musulunci alhali musulunci bai zo da shi ba. Kuma duk wani abin da kai da sunan musulunci manzo Allah bai zo da shi ba, kai bid'a. Haka manzo Allah ya faɗa. Yace iyyakum wa muhdathatul umur, na muku umarni da fararrun abubuwa. Inna kulla muhdathatin bid'a, duk wani fararrun abu bid'a ne. Ma'ana duk wani abun da manzo Allah bai zo da shi ba bid'a ne. Ko me wanda ya shafi dukkan ɗariƙoƙi na sufaye da na shi'a da na ƙungiyoyin da ke danganta kansu ga musulunci duka, don muhdathat ne duka, fararrun abubuwa. Duk abin da ba ya zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fararren abu ne, bai a zamaninsa ba, bai a zamanin sahabbansa ba. Ana fahimta? Dole ne addinin ka ya zama to kana yin shi kamar yadda sahabbai, manzala da sahabbai suka yi, saboda umarni ne na manzon Allah akan wannan, da umarni na Allah. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa, da aka tambaye shi daga cikin musulmai waɗanda za su karkasu kashi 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 har 72 da uku, dukkan su za su tafi wuta sai ɗaya, ya ce sai guda ɗaya ne za ta tafi wuta ba. Aka sahabbansa suka tambaye shi wacce ce, sai ya ce ma kana ala mithli ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. Yace wanda kawai za su tsira ranar gobe kiyama su ne waɗanda suke kan abin da nake kai yau, wato suke yin irin addinin da ni nake yau da ni sahabbai na. Khalas. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa akwai dariga, akwai ƙungiya, akwai shi'a, akwai izala? Babu. Manzo Allah ce waɗanda kawai za su tsira su ne waɗanda suke kan abin da nake kai ni da sahabbai na yau. Shi yasa ma Imam Malik ke cewa duk abin da bai zama addini ba a wancan lokaci ba zai taɓa zama addini ba tashin kiyama. Sannan Allah na cewa والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان. Wanda Allah ya nuna cewa waɗanda mutanen za su tsira, za su samu rabauta na lahira, su ne waɗanda suka shiga musulunci na farko farko, wanda suka ƙunshi almuhajirun, wanda suka hijira daga Makka zuwa Madina, da kuma al'ansar, waɗanda aka same su a Madina suka marabci, wato suka zama masu masaukin baƙi na muhajirun, da kuma wallazina taba'uhum bi ihsan, da wanda suka bi su suka yi abin da suka yi na rayuwa na musulunci. An gane ko? Saboda kaga wannan ma nuna cewa me duk wanda yake so ya zama tana cikin waɗanda za su tsira, ya zama to yana addinin sa irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka yi. Duk abin da ya zo bayan wannan bid'a ne.
An fahimta ko? Na biyu kenan ko, abin da ake abin da da'awa take yaƙi da shi shine mai biɗa. Sai na uku, abin da da'awa take yaƙi da shi shine zalunci. Tana yaƙi da zalunci, zalunci kowane iri ne. Yasa za ku ga cewa shi malam ya shiga rigima kala-kala da shugabanni, domin yawancin zalunci ya fi aukuwa daga gefen shugabanni. Wanda bai da ƙarfi ya zai zaluntan ka. Su dalilin sa suke zalunci, suna da ƙarfi, a ƙarfin soja, a ƙarfin 'yan sanda, a ƙarfin hukumomin tsaro, sai su riƙa zalunci. Kuma malam bai taɓa yin ganin wani zalunci ya shiru a kai ba, babu. Duk wani zaluncin da aka yi, kowa ya yi zai fito ya faɗa. Ya sa kaga ba sa shiri. Mutane suna cewa ai shi sai ya ɓata da kowane gwamna. Ha, akwai gwamna za ka fara wanda bai zalunci ba? Fara mana shi mana. Wanda ya suka yi zamani da malam, wanda ya zo bai zalunci ba, wanda bai sata ba, wanda bai zalunci ba, akwai shi ne? Kuma mamaki ne kuma idan ka fara da zalunci ka ce ko na fara da kowa da kowa. Ana fara da zalunci, zalunci kuma kowa ya zalunci wajibi ne ga mai da'awa ya bayyana zalunci, ya masa nasiha, ya fito na fito da wannan zalunci. Aikin mai da'awa ne. Haka annabawa suka yi. Annabawa sun yaƙi da zalunci, sai yasa ba su da yawa daga cikin annabawa shugabanni mala'u da ake kira mala'u, su suka cutar da su. Me mala'u? Shugabannin gari, masu kuɗin gari, malamansu su ne mala'u. Kuma waɗannan su suka cutar da annabawa tuntuni, kuma su suke cutar da Ahlus sunna har zuwa tashin kiyama. Saboda me? Ana magana kan zaluncin da suke, su kuma ba sa son a yi magana a kai. Sun fi son a bar su su ci karensu ba babbaka. Ana fahimta ko? Saka malam ya yaƙi da zalunci, shi yasa ya shiga cikin matsaloli daban-daban, kala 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 da shugabanni da kuma malamansu. Domin dukkan shugabanni suna da malamai. Malamansu nan da yawa masu suke zuga su, su yi abubuwan da ba su kamata. Su suke zuga su. Sai yanzu aka bar wane ya riƙa yin kaza kaza kaza, ai yana sukan ka, yana so ya kawo maka matsala a mulkin ka, yana so ya jawo maka baƙin jini. Duk yanzu suna sa faɗa shugabanni. Su kuma shugabannin da yake ba sa son wannan abu ya faru, sai su ɗauki mataki. Shikenan sai a cutar da mai da'awa ta hanyoyi daban-daban, suna da hanyoyi daban-daban na cutarwa. To malam ya yaƙi da zalunci. Wani abubuwa guda uku malam yaƙi da su: shirka, bid'a, zalunci. Waɗannan abubuwa guda shida na ambata su ne wannan da'awa ta ginu a kai. An gane ko? Musamman shirka da bid'a, waɗannan abubuwa malam ya doge ya nace a kansu, ya yi ta magana a kansu. Kuma musamman ma ƙungiya, malam ya magana a kanta ba su ɗaya ba su biyu ba, kuma kusan kowane lokaci zai magana a kanta. Me yasa ne? Na saboda yanzu wani malami ita ce babbar musiba ta musulmi a yau a nan ƙasar, kai ba ma a ƙasar nan ba ma, a duk duniya. Wai me ya hana musulmi, me yake kawo cikas ne wajen haɗin kan musulmi? Ba ƙungiyoyi ba ne? Yanzu da ba ƙungiyoyin nan da musulmi ba duk musulmi ba ne ko? Ƙungiyoyi su ne sababin farraka ta al'ummar musulmi. Alhali Allah ya murni ta mu haɗu akan igiya ɗaya, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku haɗu akan igiyar Allah musulunci, kada ku rarraba, ku yi ƙungiya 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 ƙungiya. Maja ba za ta haɗa kan mutane ba, abin da ya haɗa kan mutane shine musulunci. Ƙungiyoyin nan gaba ɗaya babu su a musulunci, da ɗariƙun da ƙungiyar gabaki ɗaya muhdathat ne. Kuma manzo Allah ce kullu muhdathatin biɗa, duk wani abin da aka fara bayan zamanin sahabbai da tabi'ai tabi'i tabi'i, duk abin da aka fara biɗa ne. Kuma biɗa ita ke raba kan musulmi. Kuma dama alamar farko da ɗan biɗa shine ƙungiya.
Ƙungiya ba ta, biɗa ba ta samun gindin zama sai ƙungiya. Duk ku duba, ku bi tarihin ƙungiyoyin nan gaba ɗaya, bidiyoyin nan gaba ɗaya suka ɓullo, sai da suka samu suka ƙungiya sannan biɗa ta wanzu, ta girma, ta yaɗu. Don ba ƙungiya ba za su ba ta girma ba. Saboda haka dukkan ƙungiyoyin nan gabaki ɗaya su ne matsalar musulunci a yau. Matukar ana so a samu haɗin kan musulmi baki ɗaya, ba maja ake yi ba. A'a, abin da ake yi shine ka yi watsi da abin da ba sunna ba, ka yi watsi da bid'an da kake yi, ko ta ɗariƙa ce ko ta ƙungiya ce, ku yi watsi ku ajiye, a zuwa haɗu kan musulunci. Shi ne zai haɗa kan mutane, ba wani abu da zai haɗa kan mutane ba wannan. Su wannan ƙungiyar ta Izala kwanakin baya da suka yi ƙoƙarin wacewa su haɗe, me yasa suka kasa haɗewa? Me yasa? Haɗin baki da kuma ƙungiya har zuwa ƙarshen ƙungiyar za su haɗe, ta za su haɗe a ƙarshen ƙungiyar? Ai da a ce sun rabu ne kan wata ƙabiya ta musulunci, shikenan sai a zo a zauna a tattauna ce wannan ƙabiyar ga matsayinta, an warware, an zama ɗaya. Amma ba ƙungiya ba. Kun ga ma ƙungiya ɗaya kenan, ita da kanta, ita kaɗai ma ta kasa haɗuwa ita ya ita. To ina ga sauran ƙungiyoyin da ba sa tare? Ƙungiyar Ikhwan, ƙungiyar Ansaruddin, ƙungiyar Tabligh, ƙungiyoyin na duniya, ƙungiyar Ikhwan, ƙungiyar Shi'a, ƙungiyar ɗariƙar Tijaniya, ɗariƙar Qadiriyya, Naƙashabandiya, Shazaliya, ga sunan ɗariƙoƙi da ƙungiyoyi kala-kala a duniya. Duk sun raba kan musulmi. Musulmi yanzu ba kowa sai kullu hizbin bima ladayhim farihun, kowa yana taƙama da ƙungiyarsa, kowa yana cewa ƙungiyarsa ce daidai. Saboda haka ba da ma kai ya haɗu, sai an yi watsi da ƙungiya. Idan ana so kai haɗu, sai an koyi da ƙungiya da ɗariƙu gaba ɗaya. Inda ana son kan musulmi ya haɗu, amma kan musulmi bai taɓa haɗuwa ba matuƙar akwai waɗannan ƙungiyoyi, matuƙar akwai waɗannan ɗariƙu. Na wa na
Allah ya shirye su.
Allah ya shirye su.
Sun raba kan mutane da yawa. Aka je ka samu gida ciki ɗaya suka fito da mutum wa ne da ƙani, amma ba su magana dalilin ƙungiya. Ni ina ƙungiyar wannan, wannan yana ƙungiyar wannan. Wannan kaga sai dai kawai Allah ya shirya kai.
Amin.
Tsananin shirya na Ubangiji.
Amin. Allah ya shirya da mu, Allah ya ganar da mu. Na'am.
Idan muka duba abin da ya faru a Afghanistan shekarun baya,
Idan muka duba shekarun baya,
abin da ya faru a Afghanistan lokacin da
abin da ya faru a Afghanistan,
lokacin da Rasha ta shiga za ta yaƙi wannan ƙasa ɗin, ƙungiyoyin ƙasan suka haɗa kai suka yaƙi
za ta yaƙi a Taliban.
Suka kore ta, amma da yake tafiyar ba akan ainihin addini
Addini ba ne, sun watse yi.
Addini daban, Maula Muhammadu Umar daban, waye daban, shi ma daban, haka suka
Haka suka rabu, saboda ƙungiya ƙungiya ba su haɗu ba, ba su haɗu ba. A yanzu duk
Ko ba da jimawa ba shi abin da ya faru a Egypt.
Masar,
Wanne suka Kawar da gwamnatin wannan Mubarak.
Ikhwan. Eh, Mubarak, eh.
Daga baya ai ɗan Shi'a sun zo suna tsammani da aka su tare. Da abin ya gagara kuma ya kuma ba su aka kashe.
Na gani?
Kuma saboda mene ne? Tun farko musu nuna cewa akan musulunci ko tsara addini ba.
Ba su kan musulunci ba ne, eh, kan ƙungiya ne kawai, kowa da ƙungiyarsa. To da ba da wani ba zai bar ƙungiyarsa ya bi taka ba, wancan ba zai bar tashi ya bi taka. Haka dole ya zama to an tafi a rarrabe. Kuma duk inda kaga an cutar da musulunci, zaka samu akwai wata ƙungiya ta goyi baya. Inda ka san an cutar da musulmi, to zaka samu wata ƙungiya. Yanzu ga misali namu na kusa na malam, yanzu cutarwa da gwamnatin nan ta yi masa, ba ƙungiyoyin da suke bayan wannan, ba su ba ne suka sa ba, ba su suke zugawa ba, eh, ba su ne ba ne ba da ya faɗa nan, ya faɗa nan cewa su ne suka gwamnati suka ce su ma ba basu ba, su ma bai basu ba, haka suka ce bai basu ba, mai ƙungiyar su ba. A nan da suke abin da suke nufi kenan. Saboda yana faɗan mai yana nuna cewa ƙungiya ba addini ba, yana nuna cewa ƙungiya ba musulunci ba, yana nuna cewa ƙungiya biɗa ce. Ba sa jin daɗin haka, saboda su yanzu mutane da yawa da suke cikin wannan ƙungiyar, wallahi suna bin ƙungiyar ne saboda sun ɗauka sunna ce. Da yawa sun ɗauka cewa ita ƙungiyar take sunna. Shi yasa suke bin su, suke cikin ƙungiyar, amma kuma ba sunna bace. Mun yi wannan bayani, ƙungiyar ba sunna bace, ƙungiya ba musulunci ba ne. Kamfani ne kawai da aka yi na neman kuɗi.
Neman kuɗi mana. Har shi Sheikh wanda ya kafa ƙungiyar mata faɗa ce da ya san irin waɗannan shugabannin da za su zo daga baya da bai yi shugabanci ba a cikin ƙungiyar. To amma matsalar ita ce duk wata ƙungiya da aka kafa ta sai ta samu illa a gaba. Ko da an kafa ta da kyawun niyya. Wallahi sai ta samu illa a gaba. Saboda me? Saba manzon Allah ne. Duk wanda saba manzon Allah kuma me zai faru? Dole ne ya samu matsala gaba. Dole ya samu matsala gaba. Saboda haka dole ne mu fahimci cewa musulunci ba ƙungiya a ciki. In mutane ba su fahimci wannan ba, to za a daɗe ana zaune ana cewa a haɗa kai, a haɗa kai, ba za a taɓa haɗa kai ba. Na malam.
Malam, maganar ka nan da kake cewa in dai har za a saba manzon Allah dole a samu matsala.
In za a saba manzon Allah dole a samu matsala.
Wallahi malam, wannan gaba tana da muhimmanci wanda mutane
ba su gane ba.
Duk matsalar da yake faruwa a duniya malam. Duk matsalar da yake faruwa a duniya malam. Wallahi idan aka koma, aka koma, aka bi, aka yi jiya, sai da su dinga wallahi saba manzon Allah.
Saba manzon Allah ƙwarai da gaske.
Duk problem
A sosai ma, sosai, sosai.
Na rayuwa da addini gaba ɗaya.
Sosai.
Da su kusa da kun aka bincika za a samu saba manzon Allah.
Kwarai da gaske.
Yana da kyau mutane su
Su fahimci wannan.
Kokari a dawo.
A dawo kanmu addinin musulunci. Mu haɗa kai, Allah ya faɗa mana yadda za mu haɗa kai. Ba bai ce mana mu haɗa kai bisa ƙarƙashin ƙungiya ba, ta yi wa atasimu bi hablillah. Ya ce wa atasimu bil ahzab. Bai faɗa ba, ko bi turuq, bi hablillah. Ko malamai suka fassara hablillah shine musulunci, Qur'ani, sunna. Ba ƙungiya ba, ba ɗariƙa ba, ba maja ba, ba interfaith ba, duk wani ba zai haɗa kan mutane ba. Abin da zai haɗa kan mutane kawai shine me? Musulunci. Addinin musulunci bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta ko? Da zama na ƙarshe malam Abdullah. Wannan lokaci. Amin. Lokacin matsalar iyaka na iyaka nasta'in.
Ya ce malamai wallahi ba sani ba da Idris suke faɗa ba, da sunnan manzon Allah suke faɗa. Amma malamai ba su gane ba. Ya ce ko bayan ba ni da rai, in wani ya taso ya ce zai irin wannan da'awar sai sun
Za su yi yaƙe shi. To gashi nan ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Yau da rai, amma kuma yau shi malam Lawan Triumph a wancan lokacin kaga ai ba su yi kansa kamar yadda a yau
suka yi, ka gani ko ashe ba malamin suke
ba malamin mu suke faɗa da shi ba da Sunnan manzon Allah da yake karantarwa.
abin da yake karantarwa. Ita ce, ita ce, ita ce, ita ce, kamar yadda 'yan bid'a da rega suke yaƙi da malam saboda sunnan da yake karantarwa, haka 'yan ƙungiya suke yaƙi da malam saboda sunnan da yake karantarwa. Kar ku ɗauka wai akan wani abu ne. Akan wani abu da sunan yaƙi da sunan da faɗa da shi, amma har yanzu sun daina ne ba? Sun daina ba. Kuma sun ki dawowa kan hanya. Kuma me yasa malam ya ta faɗa da su, ya ta fito na fito da su ne? Saboda su dawo kan hanya. Malam ba ƙin su yake ba. Ba kiyayya tsakaninsa da su. Su ne suke kinsa saboda karantar sunna. Shi kuma yana kiran su ne su bar bid'a su dawo kan sunna. Kuma wallahi da malaman ƙasar nan a lokacin da malam yake da rai da sauran sun taimaka masa sun yi abin da yake yi, da wallahi yanzu ƙungiya ta zama tarihi. Da a ce Sheikh Muhammad Awal Albanin Zaria da shi da Sheikh Ja'far suka haɗu da abin da malam yake duk wuraren su kan wayar da kan mutane kan cewa ƙungiyar nan ba addini ba ne, wallahi da yanzu ƙungiya sai dai kawai ta zama tarihi kuma ta ci gaba da zama ta a matsayin wata jam'iyyar siyasa. Amma ba dai wata tafiya ta musulunci ba. Gane ko? Saboda haka Dangote da ke Najeriya ya maza zaƙin baki za su yi kaza, suna da jami'a gaban su, suna da makarantu, suna da makarantun kiwon lafiya da za su buɗe, suna da menene, suna da menene. Ya ɗauki kuɗi sefa sama da miliyan 500 ya ba su. Sefa fa, ba naira ba, sefa. Ya ba su, suka sa abin su a suka dawo Najeriya. Ana ka zama kamfani, mun sani wannan ba sai an yi ta shafi. Abin da muke kira gare su, su bar wannan hayaniyar, za su mutu. Yi tsoron Allah, za su mutu, za su je gaban Allah. Wannan kuɗin da suke nema suke tara, me zai musu? Za su mutu su bari. Za su mutu su bari. Da ne suka tara kuɗi suka mutu, Ɗantata bai mutu ba. Kuma Ɗantata kwanakin ne mutu ba. Haka me kuɗin, yanzu kuɗin ya tafi da kokowa ne. Yadda mutum ya zo ba sisi a jikinsa, haka zai mutu ba sisi a jikinsa. Haka zai tafi lahira, haka zai za ta tashe shi. Duk wani abu a duniya ya samu, a duniya zai bari.
Sai za ku ci gaba da kwaɗayi. Mutane kuna da mabiyan da ya kamata ku wayar da kansu, su koma su san musulunci, su koma musulunci, su bar ƙungiya da ƙungiyanci, kun ƙi. Allah ya sauke. Ina jin time yayi. Eh, to, ta zama ƙarshe, time yayi gaskiya, har 12 ta yi. A game? Game da wajen da na yi.
Cewa akwai manyan malaman nan da suke alaƙanta kansu.
Manyan malaman suke alaƙanta kansu.
Suke sassauci akan abin da ya shafi ƙungiyar nan.
Suke sassauci akan abin da ya shafi ƙungiya.
Da yawa akwai ɗan ƙungiya.
Da yawa akwai ƙungiya.
Da ba su da karatu.
Waɗanda ba su da karatu.
Suna cikin ƙungiya.
Suna cikin ƙungiya.
Suna ganin suna alaƙa da ɗan ƙungiya, suna zuwa da'iransu, wasu ma daga cikin manyan malamai suna karantar da su. Suna alaƙanta kansu da ƙungiya, suna kiran kansu, sai suka ɗauka cewa ƙungiyar ma addini.
Eh, ƙwarai da gaske.
Sai suna ɗaukar cewa abin da malam yake yi kamar tsanani.
Kamar tsanani ne, haka suke ɗauka. An zuwa ce masu ɗan tsanani na.
Alhamdulillah, yanzu mutuwan malam. Daga mutuwan shi zuwa yanzu.
Zuwa yau.
Mutane da yawa waɗanda ba su da karatu sun fahimci ƙungiya ba addini ba.
Alhamdulillah. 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 Allah ya ƙara fahimtar da mu addini. Alhamdulillah, nahmaduhu ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة، نقول كما قال الشيخ فوزان ابن فوزان: ليس لنا منهج إلا ما كان عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم والصحابة، كما قال صلى الله عليه وسلم: الفرقة الناجية هي التي ما كان على مثل ما أنا عليه اليوم وأصحابي، لما سئل عنها. وكما قال تعالى: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان. هذا منهجنا وهذا طريقنا، فمن جاء معنا فعلى الرحب والسعة، وحسابه على الله. أيها الإخوة، المنهج إذا كان صحيحا صار صاحبه من أهل الجنة، أي إذا كان على منهج الرسول صلى الله عليه وسلم ومنهج السلف الصالح يصير من أهل الجنة بإذن الله. وإذا سار على منهج الضلالة فهو متوعد بالنار. فصحة المنهج من عدمها يترتب عليها جنة أو نار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. كل من خالف أهل السنة والجماعة ممن ينتسب إلى الإسلام في الدعوة أو في العقيدة أو في شيء من أصول الإيمان يكون له من الذم والعقوبة بقدر مخالفته. أقول قولي هذا وأستغفر الله. الحمد لله المحمود بكل لسان، المعبود في كل زمان، الذي لا يخلو من علمه مكان ولا يشغله شأن عن شأن، جل عن الأشباه والأنداد، وتنزه عن الصاحبة والأولاد، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. أيها الإخوة، إن الله يأمرنا أن نصلي ونسلم على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قال في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، كل من آثر الدنيا من أهل العلم واستحبها فلا بد أن يقول على الله غير الحق في فتواه وحكمه، لأن أحكام الرب سبحانه وتعالى كثيرا ما تأتي على خلاف أغراض الناس، ولا سيما أهل الرئاسة والذين يتبعون الشهوات، لا تتم لهم أغراضهم إلا بمخالفة الحق. فإذا كان العالم والحاكم محبين للرئاسة متبعين للشهوات، لم يتم لهما ذلك إلا بدفع ما يضاده من الحق، ولا سيما إذا قامت له الشبهة، فتتفق الشبهة والشهوة ويثور الهوى فيخفى الصواب. وفي هؤلاء وأشباههم قال تعالى: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات. فهذه آفة العلماء إذا آثروا الدنيا واتبعوا الشهوات والرئاسات، فهذا مثل عالم الشر، عالم السوء الذي يعمل بخلاف علمه، والعياذ بالله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الصالحين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم أعزنا بعزة الإسلام، وأكرمنا بكرامة الإسلام، يا حي يا قيوم يا جبار. أقيموا الصلاة يرحمكم الله.